Bayan ka hau kujerar mulkin jihar Zamfara, ba a yi wata ɗaya ba muna da bataliyar sojoji a garinmu wadda a lokacin gwamnatin Matawalle an kawo ta sakamakon wani hari da 'yan ta'adda suka kai a garin, suka kakashe mutane da yawa. Shi yasa aka kawo wannan bataliyar ta sojoji. To bayan ka hau ba a yi wata ɗaya ba, ba mu san dalili ba, muna sa ran mu samu tsaro, wanda muka ganin yaƙi ba yaƙi yin abin da ya dace ya tahi. Kai ka taho, kai da muke da hope da kai, muke da fatan za ka yi abin da ya fi nashi don a samu tsaro. Sai gashi ka zo ka ba da umarnin a ɗauke sojojin nan, mun dai waye gari babu su, muka ga sun kwashe kayansu. Wanda yake a lokacin da suke a garin, so guda barayi suka yi yunƙurin shiga garin suka fatattake su, ba su ƙara wani yunƙurin shiga garin ba. Sai gashi ba zato ba tsammani muka waye gari babu su. Da muka bincika sai aka ce muna kai ka ba da oda cewa a kwashe ke su. Suna nan, su ne aka kawo gidan Kano, har yanzu suna nan, tun lokacin da aka kawo suna gidan Kano. To bayan an ɗauke wayannan sojoji tare da sa hannunka ko kuma tare da ba da umarninka, tun daga wannan lokacin ba a kwana guda ba barayi suka riƙa tare mutanenmu a hanya, suna karkashe su, suna shiga cikin gari suna karkashe su. To tun da aka fara wannan har zuwa yau baka taɓa yi mana jaje ba, balle ka nuna ka damu ko ka kawo mana wani tallafi. Na ƙalubalance ka da kai da duk wani kusa gare a kawo mana voice guda ko da kalma guda ce wadda ka taɓa mana jaje ko ka turo wani tallafi ko ka turo su jami'an tsaro su bincika ko su zo su taimaka mana. Aka yi maka bayani sakamakon ɗauke sojojin da ka yi, ga habala wanda suke ta faruwa. Barayi sun saka garin mu gaba, suna ta kakkashe al'umma, suna kwashe dukiyansu sakamakon ka ɗauke sojojin da suke hana su zuwa su yi wannan ta'addanci. Amma ba mu san me ya faru ba. Kwandon shara ka jefa takardar, ya aka yi ne dai ba mu sani ba. Sai mun haɗu kotun Allah sannan a cikakken bayani ya bayyana tsakanin al'ummar mu da kai. Ya dawo daga bayan duniya, daga America ko China, duk inda ya hito, sai ya zo dab da Magami sannan ba zai iya shiga gari ba. In ko ya bi hanya a ɗauke shi ko a halbe shi. Garinmu ya zama under siege, sai ya zan saura nan Talata sannan mutane za su haɗa kuɗaɗe cikin aljihunsu a turo ma sojojin da suke Maradu, a je da tankar yaƙi a yi wa masa escort zuwa Maradu, su wuce ke Mahwara. Idan sun zo Mahwara su yi sayar da za su yi, su koma Maradu. Idan sun koma Maradu nan za su zauna kan titi a fili sai ranar Alhamis ko ranar Juma'a su ƙara haɗa wasu kuɗi, sannan su ba sojojin nan su sha mai, su riƙe na riƙewa, sannan su yi musu escort su koma garin Magami tare da tankar yaƙi. Wanda bai bi wannan tawaga ta tankar yaƙi ba ran Talata da ran Juma'a ko Alhamis in za a komawa, to sai dai ya shigo ya biyo tsakar dare daga bakin ƙarfe 1 na dare har zuwa ƙarfe 4 na dare. Wannan lokacin mutane za su hito su biyo dare, su bi daji, ba hanya za su biyo ba, sannan su hito garin ko su shiga garin. A irin wannan hitar da suke yi, barayi sun gano suna yi, suna yawatawa su ma cikin dajin suna taron ire-iren su. Saboda sakamakon wannan abu sun kashe mutane da dama waɗanda sun kai ciki da su. Da baka sulhu da barayi, wane mataki ka ɗauka na kase mana duk abin da sun kai mana shekara 3 matsayinka kana gwamna? Wane mataki ka ɗauka da ko jaje Allah bai baka kai mana ba, balle ka kawo mana wani agaji ko ka ɗauki wani mataki na hana su yi mana ta'addancin da sun kai mana duk tsawon wa'annan shekaru? Matakin da ka ɗauka na ɗauke sojoji shine matakin da ake ɗauka, ko shine haka matakin da ka ɗauka na ka kai ƙarshen ta'addanci a garinmu?
Babu shakka al'ummar Magami suna cikin ƙalubale, amma dai zahirin gaskiya al'ummar Magami gwamnati ba ta zuba masu ido ba, domin duk abin da na yi shine mai gida na yadda ta Dauda Lawal. Na sani tun lokacin da suke fuskantar matsalar tsaro, ni nake ɗaukar nauyin aje a ɗauko su su zo su ci kasuwa, sannan su koma in sa a mai da su su koma.
Har zakuwa da abin da ya faru ya faru, rubuci ne na Allah subhanahu wata'ala bayan da za a ce wannan abu ya faru, wanda cikin kaddarawa Allah su ɗan fashin dajin suka rubuce su da cewa za su yi sulhu da su.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Na zo zan yi wannan jawabi a matsayin buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal. Mai girma gwamna, mun ji jawabinka dangane da jarabawa da al'ummar garin Magami suka samu sakamakon zuwa sulhu da 'yan ta'adda don a ba su damar su yi noma. Mun ji bayanan da ka yi da kalaman da ka yi na nuna halin ko in kula da rashin tausayi da nuna cewa abin bai shahe ka ba, baka da abin da za ka iya yi a kai a matsayinka na gwamna, wanda muke ganin kasawa ce da rashin sanin makaman aiki ga koda kansila mai wakiltar al'umma. A ce irin wannan musiba ta same su har ya fito duniya ta ji shi yana wa'annan kalaman. To kafin in ci gaba da wannan bayani, zan ɗan ɗauko maka tarihi wanda ka sani da wanda baka sani ba a matsayinka na gwamna. Kafin ka zama gwamna, ka samu sa'a gwamnan da ka canza, mai girma Matawalle, bai yi abin da ya dace ba, musamman akan abin da ya shafi harkar tsaro. Mutane suka baka goyon baya, Allah ya kaddarta ka zama gwamna. Tare da alƙawalin da kawwa al'umma wadda yake hadda mu ciki, don mu ma jama'ar jihar Zamfara ne, na za ka kawo tsaro, duk da yake ka musanta wannan magana a fira da 'yan jarida suka yi da kai. Amma alhamdulillah, muna godiya ga 'yan jarida da suka ajiye maka record ɗinka, duk duniya ta jiya kayi alƙawalin. To abin da nake so in tunatar da kai, kamar yadda na ce, ka tuna bayan ka hau kujerar mulkin jihar Zamfara, ba a yi wata ɗaya ba muna da bataliyar sojoji a garinmu, wadda a lokacin gwamnatin Matawalle an kawo ta sakamakon wani hari da 'yan ta'adda suka kai a garin, suka kakashe mutane da yawa. Shi yasa aka kawo wannan bataliyar ta sojoji. To bayan ka hau ba a yi wata ɗaya ba, ba mu san dalili ba, muna sa ran mu samu tsaro, wanda muka ganin yaƙi ba yaƙi yin abin da ya dace ya tahi. Kai ka taho, kai da muke da hope da kai, muke da fatan za ka yi abin da ya fi nashi don a samu tsaro. Sai gashi ka zo ka ba da umarnin a ɗauke sojojin nan, mun dai waye gari babu su, muka ga sun kwashe kayansu, wanda yake a lokacin da suke a garin so guda barayi suka yi yunƙurin shiga garin, suka fatattake su, ba su ƙara wani yunƙurin shiga garin ba. Sai gashi ba zato ba tsammani muka waye gari babu su. Da muka bincika sai aka ce muna kai ka ba da oda cewa a kwashe ke su. Suna nan, su ne aka kawo gidan Kano, har yanzu suna nan, tun lokacin da aka kawo suna gidan Kano. To bayan an ɗauke wayannan sojoji tare da sa hannunka ko kuma tare da ba da umarninka, tun daga wannan lokacin ba a kwana guda ba barayi suka riƙa tare mutanenmu a hanya, suna karkashe su, suna shiga cikin gari suna karkashe su. To tun da aka fara wannan har zuwa yau baka taɓa yi mana jaje ba, balle ka nuna ka damu ko ka kawo mana wani tallafi. Na ƙalubalance ka da kai da duk wani kusa gare a kawo mana boys guda Ko da kalma guda ce wadda ka taɓa mana jaje, ko ka turo wani tallafi, ko ka turo su jami'an tsaro su bincika ko su zo su taimaka mana. Bayan wannan, barayi, tun da yanzu ba sojoji, daga 'yan sa kai tun lokacin kafin ma ka ɗauki askarawa su kaɗai ne, sai jama'ar gari da suke iya abin da za su iya yi. Barayi suka zo suka kawo hari, suka fatattaki wanda suka so su fatattaka, suka kashe mutane, suka kwashi dukiya, suka ƙona gidaje, suka kora dabbobi. Wasu daga cikin mutanen a nan FMC ta Gusau sun ka mutu, wasu ta Maradu, wasu tun gida suka mutu saboda halbe-halben da aka yi masu. Wasu sai da suka yi watanni a UDUTH Teaching Hospital ta Usman Danfodiyo da ke Sokoto. Amma shi ma wannan lokacin babu jajenka, babu tausayawa, babu saƙo, babu wani jami'in tsaro da ya zo da sunanka wanda ya zo ya binciki me ya faru da mu kuma wani mataki ya kamata a ɗauka. A matsayinmu na al'ummar da Allah ya ɗora su ƙarƙashinka kana kula da al'amuran mulkinsu. A lokacin da ka ɗauke sojoji, mun tura takarda kuma muna da yaƙinin ta zuwa ofis naka. Muna da yaƙini, ni ba labari aka bani, ni na rubuta ta kuma na ina da yaƙinin ta kai har bisa teburinka. Ta wadda aka yi maka bayani sakamakon ɗauke sojojin da ka yi, ga habala wanda suke ta faruwa. Barayi sun saka garin mu gaba, suna ta kakkashe al'umma, suna kwashe dukiyansu sakamakon ka ɗauke sojojin da suke hana su zuwa su yi wannan ta'addanci. Amma ba mu san me ya faru ba. Kwandon shara ka jefa takardar, ya aka yi ne dai ba mu sani ba. Sai mun haɗu kotun Allah sannan a cikakken bayani ya bayyana tsakanin al'ummar mu da kai. Bayan wannan, shugaban askarawa mu wanda ake kira Tukur na Daji, bayan sun je training da ka kira su sun dawo, ka ba su makaman da ka ba su, to ashe barayi suna nan suna aiki a kan shi, saboda duk matsalar da ake ba su shine a gaba, shine shugaba. Da rana tsaka bayan la'asar suka shigo garin Magami, kwanan shi sun ƙare, suka kashe shi, suka yi mashi kisan gilla, kisan walakanci. Gari ya ruɗe, wanda ake ganin shine gata, gashi kuma abin da ya faru. Amma shi ma wannan da yake jami'an tsaron ka ne, wanda ka bashi training, ka yarda da zaman shi, ka yarda da riƙe makamin shi, ka yarda da aikin da yake yi, har zuwa yau ina ƙalubalanta ka da kai wani kusa gare ka a kawo mana kalma guda da ka yi ta jaje ko nuna alhini ko tausayawa ko ɗauka wani mataki don kan wannan ta ƙara faruwa. Bayan wannan, ɓarayi sun kawo mana hari cikin dare tun ƙarfe 12 na dare har ƙarfe 5 na safe suna cikin garin Magami. Sun kwashi dukiya, sun anshi kuɗi ga mutane a duk shagon da an Magami na kayan masarufi ko na wani kayan gona ko na wata sana'a. Sun fashe shi, sun kwashe abin da suke so, wanda ba su so sun kunna ma saura wuta, sun kunna ma rumbunan hatsin al'umma wuta. Al'umma kuma wanda suka gani sun buge na bugu, sun sare na sare, sun halbe na halbewa. A wannan lokaci shi ma babu jajenka, babu tausayawarka, babu saƙonka na a ga me ya faru, babu wasu jami'an tsaron da ka turo matsayinka na security officer na jiha, matsayin wanda kai Allah zai tambaya akan waɗannan matsaloli da suke sauka a kanmu. Bayan wannan, a cikin azumin nan da ya wuce na bana tsakiya tai, shugaban askarawan da ya canji wancan wanda ake kira Nasiru Gaji, barayi sun zo bayan la'asar, shi ma lokaci ya kwanan shi sun ƙare, sun haka shi. Shi ma wannan da shi da wasu yara guda biyu waɗanda suke ƙarƙashin shi, su uku kenan, askarawa ne. Matsayinsu na jami'an tsaron da ka yarda da su, har zuwa yau babu kalma guda Ta jaje wadda ka yi, balle tausayawa, balle aiko wani tallafi ko aiko wani saƙon jajantawa ko aiko wasu jami'an tsaro ko wani bincike na ka nuna muna cikin waɗanda Allah ya ɗora nauyin tsaronsu a bisa wayanka. Balle har wani taimako na jami'an tsaro ko wani tallafi ya taho daga wurinka, babu shi. Amma mun gode ma ciyaman naka Sanusi Dosara, ya zo ya mana jaje. Ana cikin wannan, tun daga wannan harin da aka zo aka kashe wannan Nasiru Gaji, shugaban askarawa, tun daga wannan lokacin tsakiya azumi har zuwa yanzu wata 3 zuwa 4, mutumin Magami bai iya hita ya zo ko da Maradu. In ya dawo daga bayan duniya, daga America ko China, duk inda ya hito, sai ya zo dab da Magami, sannan ba zai iya shiga gari ba. In ko ya bi hanya, a ɗauke shi ko a halbe shi. Garinmu ya zama under siege, sai ya zan saura nan Talata, sannan mutane za su haɗa kuɗaɗe cikin aljihunsu a turo ma sojojin da suke Maradu, a je da tankar yaƙi a yi wa masa escort zuwa Maradu, su wuce ke Mahara. Idan sun zo Mahara, su yi su yadda za su yi, su koma Maradu. Yan sun koma Maradu, nan za su zauna kan titi a fili sai ranar Alhamis ko ranar Juma'a su ƙara haɗa wasu kuɗi, sannan su ba sojojin nan su sha mai, su riƙe na riƙewa, sannan su yi musu escort su koma garin Magami tare da tankar yaƙi. Wanda bai bi wannan tawaga ta tankar yaƙi ba ran Talata da ran Juma'a ko Alhamis in za a komawa, to sai dai ya shigo ya biyo tsakar dare, daga bakin ƙarfe 1 na dare har zuwa ƙarfe 4 na dare. Wannan lokacin mutane za su hito su biyo dare, su bi daji, ba hanya za su biyo ba, sannan su hito garin ko su shiga garin. A irin wannan hitar da suke yi, barayi sun gano suna yi, suna yawatawa su ma cikin dajin, suna taron ire-iren su. Saboda sakamakon wannan abin sun kashe mutane da dama waɗanda sun kai ciki da su. Duk wannan abin da ake yi bai dame ka ba, bai shahe ka ba, baka da alaka da shi, baka bincika ba. Kuma mun san dai ka sani, don security report, duk wanda ba jahilin abin da mulki yake ciki ba ya san kullum da safe shi ake fara baka. Muna da yaƙini insha Allah an baka halin da Magami take ciki, amma kotun Allah za ta yi mana hukunci tsakaninmu da kai. A daidai wannan wandasi da garin Magami yake, shugaban 'yan ta'addar da ya addabe mu yake muna duk wannan ta'asat. Damana ta yi, an yi ruwa, ko bayan gari ba a hita balle a yi sassabe, balle magana shikka. Saboda haka ba magana a noma abin da za a ci. Shugaban 'yan ta'addan nan, bisa yaudara, mutane ba su san abin da yake cikin ran shi bai ce a taho a yi sulhu, a zauna a yi sulhu a kai ƙarshe, zai hana a kawo hare-hare, a ba mutane damar su yi noma.
Suna na Honorable Sanusi Ahmad Dosara. Alhamdulillah, kowa da ya sani, mutanen karamar hukumar Maradun sun san irin ƙarfa ɗin da muka yi ganin cewa an samu zaman lafiya. Tun lokacin da kwanan baya abin da ya faru Magami, tun wancan lokaci wallahi ba mu samu muka zauna ba, kullum ba mu nan ba mu nan. Sannan kuma mai ƙoƙari na wajen daƙile koma faruwa abu, domin ko wannan na gora da ya faru ba a wuce kwana 2 ba, wallahi kusan kullum sai sun dawo, kuma kullum sai sun dawo. Da yake a mai kyakkyawan shiri, duk lokacin da suka yi yunkurin dawowa, a muna da sojoji can wanda su ma suna yaka ƙoƙarin su, duk lokacin da muka kira su sukan kai ɗauki, wanda tun wancan da suka yi dai har yanzu insha Allah ba wani abu da kuma akuwa. Kuma muna nan muna bin hanyoyi in Allah ya yarda a shara'anci waɗanda za mu yi ƙoƙari mu daƙile da waɗannan 'yan ta'adda da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
A al'umman Magamin Diddi suna zargin cewa gwamnatin ku ta zura masu idanu, a musamman ganin cewa a tun lokacin da wannan gwamnati ta hau, wanda kafin ta hau akwai jami'an tsaro a garinsu, amma bayan hawan wannan gwamnati taku sai an ka ɗauke waɗannan jami'an tsaro.
Babu shakka al'ummar Magami suna cikin ƙalubale, amma dai zahirin gaskiya al'ummar Magami gwamnati ba ta zuba masu ido ba, domin duk abin da na yi shine mai gidana ya ta Dauda Lawal. Na sani tun lokacin da suke fuskantar matsalar tsaro, ni nake ɗaukar nauyin ajiya ɗauko su su zo su ci kasuwa, sannan su koma, in sa a mai da su su koma. Har zakuwa da abin da ya faru ya faru, rubuci ne na Allah subhanahu wata'ala bayan da za a ce wannan abu ya faru, wanda cikin kaddarawa Allah su ɗan fashin dajin suka rubuce su da cewa za su yi sulhu da su, sannan kuma a da suka je sulhu da su, suka je kuma suka riƙe su saboda rashin amana. Allah ya sani tsakanina da Allah, wallahi tun lokacin abun ya faru ina iyaka ƙoƙari na, babu inda ban je ba game da abin da ya shahi Magami. Sannan kuma ana bin matakai wato na muga mutanen nan sun dawo lafiya gidajensu. Ba wai an zura masu ido ba ne cewa ba a kula da su ba, wallahi ba shi ba ne. Akwai hanyoyi na nan muna bi, amma dai mu yanzu babban abin da muke so shine waɗanda suke hannu su dawo gida lahiya. In Allah ya idan sun dawo gida lahiya, Allah da za a gani irin ƙoƙarin da gwamnati za ta yi, kuma za a ga irin ƙoƙarin da za mu yi abin da ya shafi wancan yanki da izinin Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.